Malamin ku Ayatullahi Khumaini, kowa ya san alaƙar yanzu rigimar da ake a duniya, alaƙar Faransa da Isra'ila da Amerika. Idan ku ba munafukai ba ne, mutanen banza, ya kai malamin ku Ayatullahi Khumaini.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkan mu da zuwa wannan tashar tamu mai suna M Sunna TV. Idan yau ne farkon zuwa ka wannan tashar tamu, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, domin idan muka saki sabon bidiyo, YouTube su tura ma notification cewa mun saki sabon bidiyo. To jama'a, ci gaba dai da kawo muku bidiyoyi da muke a wannan tashar tamu mai albarka. Yau mun kawo muku bidiyo ne wadda a Sheikh Musa Asadus Sunna yake bayani akan shugaban 'yan Shi'a, alaƙar France da Israel da kuma Amerika. To jama'a, ba tare da bata lokaci ba, za mu baku yanzu ku kalla bidiyo ɗin daga farko har ƙarshe, sannan ku bar mana comment a comment section akan me kuke tunani akai.
Da ya tashi zai hijira daga Iran, lokacin ya rasa ƙasar da zai tafi a duniya sai Faransa. Wannan amsar, tun da ka yi mana ƙalubale, to ina buƙatar kuma ga ƙalubale ku ba da amsa. Ɗaya kenan. Na biyu, Malam Yakubu Yahaya, tun da ka ƙalubalanci malaman sunna, tun da Allah ya aiko manzan Allah yau sama da shekara 1600 da wani abu, babu wanda ya taɓa karɓan Ƙudus sai mutum biyu, daga Abu Ubaida ƙarƙashin jagorancin Umar, sai Salahuddin Ayubi. Na biyu, tambayar da ke ƙarƙashin wannan: shin a tarihi Shi'a ta taɓa haifar ɗan da ya karɓo Ƙudus a hannun wanda ba musulmi ba? Wannan shine tahaddi na biyu da ni kuma na maka. Sannan tambaya ta uku: me matsayin ku dangane da Umar da Abu Ubaida da Salahuddin Ayubi da suka karɓo Kudus a hannun wanda ba musulmi ba? Mutanen kirki ko mutanen banza? Akwai wani ƙalubale da wannan ɗan Shi'an ya ainihin wato faɗa, zan fara da shi. Idan na fara da shi, zan ba shi amsa tukunna, tunda da ya ƙalubalen ya yi wa malaman Saudiya, ya dawo hadda malaman Najeriya duk ya haɗa, ya ce yana jefa ƙalubale da kuma tahaddi. So ina faɗa masa cewa ƙalubalen da ya mun amsa, kuma mu ma muna tare da namu tahaddin da ƙalubalen a yanzu. Yawwa, don ba zai yiwu ba ka zo ka jefa mana tahaddi kawai ka je ka yi zaman ka. Shi yasa na ce ina ganin ranar Lahadi mai zuwa, ba mamaki, a shafin Rigasa TV za mu fara program ɗin da zai ƙunshi ababe guda uku: aƙidun Shi'a da na 'yan ƙalaƙatu da 'yan su kansu 'yan ɗariƙun a mizanin shari'a. Daga duk abin da ba mu samu mun tattauna ba a gurin karatu saboda dalili ko muryoyin wasu ko bidiyoyin wasu, to can ne inda za mu mayar wajen ba da amsa. Duk kuma wanda ya isa yake jin isasshe ne, to ya same mu a can. Yawa, kuma akwai waɗanda na tsara, billahi lazi, har gidajensu sai na bi su. Dan isasshe shine wanda ba jira yake a kawo mai hari ya tare ba. Zan tare gidana kuma zan ji gidanka. Ita ce magana. Abin da zan fara da shi ita ce wannan maganar da ya bari mu saurare shi mu ji abin da yake faɗa, sannan sai in ba shi amsa.
Malaman Saudiya, challenge, tahaddi, kule. Malaman Saudiya su fito su ce Isra'ila kafira ce, tana kashe musulmi a Gaza. Yaranta da ke nan suna karantarwa a kamfanoninsu cikin masallatai, nan ne kamfanoninsu inda suke samun kuɗi. Su fito cikin lasfika da baki ɗaya su faɗa, su ce Isra'ila kafira ce, tana kashe musulmi a Gaza. Su fito su faɗa. Ina challenging din duk wani malamin wahabiyanci ya fito don girman Allah ya ce Isra'ila kafira ce, tana kashe musulmi a Gaza. Yanzu albashinsa za a yanki in ma ba a nemo shi ba.
صلوات على محمد وآل محمد. صل على محمد.
Me ya sanya ba za su faɗa ba?
Saboda irin wannan fatawoyin daga kwakwalen hahama suke fitowa. Malaman Saudiya, challenge.
To, bari ɗauki magana shi ɗaya bayan ɗaya.
Kule.
Da ya ce malaman Saudiya.
Malaman Saudiya su fito su ce Isra'ila kafira ce, tana kashe musulmi a Gaza.
To kaga in ya faɗi wannan magana a matsayinsa na malami, wai yana jiran malaman Saudiya su fito su ce Isra'ila kafira ce. To wannan ya nuna baƙin zunzurutun jahilcinsa wajen bai ma ta'amuli da malaman Saudiyan da karanta littattafansu. Lala akwai wani mutum da yake da shakka ba Yahudi cewa kafiri ne? Ƙur'ani ne fa ya faɗa ba. A ka a tambaye shi, eh, Allah maɗaukakin sarki da ya faɗa ya ce: "Wa qalatil yahudu yadullahi magalula." Allah ya ce: "Gullat aidihim wa lu'inu bima qalu." Dala ana karanta wannan ayoyin a Saudiya ko ba a karanta? To ka ce kawai malaman Saudiya sai sun fito sun ce wai Isra'ila kafira ce, tana kashe musulmai. Wai kana jiran wai malaman Saudiya wai su fito? A ai abin da ya kamata ka ce ga da samu kai sun daina karanta Ƙur'ani, duk abin da Allah ya faɗa akan Yahudu a Ƙur'ani sun daina karantawa, kuma sun ce sai an canza shi, shine sai ka jefa tuhuma kamar yadda su suke yi. Eh, sannan koyaushe idan abu ya faru, maukifi na gwamnati daban, maukifi na malamai daban. Kamar yadda a Najeriya kowa ya sani, in abu ya faru, mauƙifin gwamnati daban, mauƙifin wa dan gwamnati ta yi matsayi akan wani abu ba shi ke nuna kuma wannan shine matsayin malamai ba. Matakin uku ne. Akwai wanda duk yadda abu ya faru yana iya fitowa yi magana. Akwai wanda in abu ya faru ba zai yi magana ba, amma kuma bai yadda da abin da ake ba. Kuma duk shari'a ta ba kuwa dama fa. Ku fahimci, shi yasa muke ce muku ita wannan kadiyar da kuke ganin ta da rigar siyasa, su kuma aƙida ce a gurinsu da magana ba su da wani abu da za su tallata na aƙidar su wanda mutane za su karɓa in ba da amfani da irin wannan siyasar ba. A nuna maka Iran ita ce ƙasar kirki, Saudiya ita ce ƙasar wa, ita ce ƙasar banza. An ba kama me ka wannan magana? To tunda ya faɗi wannan maganan ta ɗaya, bari mu ji shi na biyu.
Yaranta da ke nan suna karantarwa a kamfanoninsu cikin masallatai, nan ne kamfanoninsu inda suke samun kuɗi. Su fito cikin lasfika da baki ɗaya su faɗa su ce Isra'ila kafira ce, tana kashe musulmi a
To tun da ka ce a fito a faɗa, mun faɗa. Mun ce Isra'ila kafira ce, arniya ce, abinda take ta'addanci ne, zalunci ne, azzalima ce, mai goyon bayan ta azzalimi ne. Abinda kuma ba za mu yi ba, wannan muguwar aƙidar da kuke kai, ba za mu taɓa haɗa kai da ku ba. Da ƙarya ne, ba mu yadda cewa yaushe kai shi fa mai wannan aƙidar fa yana iya kallon Abubakar da Umar da Usman ya kwatanta su da NPDP fa. Shi fa mai wannan aƙidar fa yana daga cikin wanda suke da tuhumar na Aisha matar manzon Allah ita ta kashe Annabi Muhammad ba. To kuma zai zo ya faɗa ma mutane maganar banza mai wannan aƙidar? Kai kana tuhumar matar annabin ka cewa da ita aka haɗa baki aka ba annabi poison ya ci ya mutu, kuma ka ce mu zo mu haɗa kai da kai, kuma ita matan nan uwa ce gare mu. Eh, cikin kunan kam wane ne wanda wani zai zo yana tuhumar mamashi ta kashe baban shi, kuma ya san ƙarya aka yi mata, kuma ya zo ya haɗa kai da wanda ke jifar mamashi da wannan ƙazan? Eh, to dala nan gurin a lokacin da ƙadiyyar nan ta taso ta Falastinu, ba lacca guda su kutun muka yi a nan gurin ba, sai da na faɗi sifa a cikin Ƙur'ani da sunna akan Yahuda har guda 30. Eh, sannan a wancan masallacin, a'a, masallacin mai Ingila, lokacin da aka buɗe asusu na cewa a bada gudunmawa, ba mu ci da Allah kowa ya saka gudunmawar shi ba. Eh, amma kaji yana cewa wai masallatan Ahlus sunna wai kamfanoni ne. Haka fa yake kiran masallatan Ahlus sunna ba. To yaushe kana kiran masallatan mu inda muke karantar da addini ka ce kamfanin nuka ne, kuma ku ce wai kuna so a haɗa kai? Eh, abinda me yake faɗa kenan fa. Shi yasa duk mutumin da bai san in shi'a da yaudara in shi'a ba ya shiga uku. Bari mu ƙarasa jin shi kuji.
Su fito su faɗa. Ina challenging din duk wani malamin wahabiyanci Ya fito don girman Allah ya ce Isra'ila kafira ce, tana kashe.
To mun faɗa Isra'ila arniya ce, kafira ce, kuma abin da take faɗa, abin da take ta'addanci ne. Shi abin da ya manta, ba wai wannan magana akan Isra'ila ba, a nan ƙasar har masu zagin Allah akwai, kuma ba abin da aka yi musu, ko babu? To dan ka fito ka ce Isra'ila kafira ce, arniya ce, yar ta'adda, me zai faru da kai? Har kana cewa in an isa a fito a faɗa, to an faɗa ɗin yanzu. Gobe ka sa a banni da ni in fita daga Najeriya. Eh, ba shi ba ne abin da yake ganin ya faɗi wata tsiya ne, yana ganin kamar ba wani malamin sunna da zai iya faɗa. Eh, so nawa muka faɗa takararan wa miraran abin da ya shafi munasaba na Yahuda da ta'addanci? Wani mai hankali ne zai yadda ya amintu da cewa abin da Isra'ila take yi a Gaza, a Falastinu, daidai ne? Amma mu abin da muka ce, ku maƙaryata ne, maciya amana ne, ba da gaske kuke yi ba. Amfanin wannan abin a gurinku shine shiga rigar duk wanda bai zama ahalus sunna ba, wanda yake ba dan Shi'a ba ne, ku shiga rigar kuma yadda shi dan Shi'a. Shine amfanin rigimar nan ku a gurinku.
Ko ita Iran dan siyasa take da addinin Musulunci.
Eh, shine amfanin rigimar a gurinku. So tun da ka jefa ƙalubale, ka ce a faɗa, mun faɗa, mun ce Isra'ila kafira ce, azzalima ce, yar ta'adda ce, mujrima ce. Kuma duk wanda ke goyon bayan Isra'ila a duniya, to kowaye shi mujrimi ne akan ɓannar da take. Abinda mutane ba su gane ba, na rantse maka da Allah, babu ƙasar da ake amfani da ita wajen yaudarar musulmi da cutan addini kamar Iran. Amma tun da ya yi tahaddi, ko yanzu na bashi amsa, ba ya ce a faɗa ba, don ka gane ba ƙarƙashin kowa muke aiki ba. In ma kana tsammanin da karantarwar da ake albashi ake biya, to daga yau da na yi magana, in akwai wanda ke ba da albashin ya riƙe, kare sake bayarwa. Ba shi kenan ba? Bari mu ji zuwa ƙarshe.
Gaza. Yanzu albashin za a yanki.
Kaji?
In ma ba a nemo shi ba.
Ya ce yanzu albashi
Albashin za a yanki. Ya ce Isra'ila kafira ce, tana kashe musulmi a Gaza. Yanzu albashin za a yanki in ma ba a nemo shi ba.
صلوات على محمد وآل محمد.
To don ka gane ba wanda ke ɗaukan nauyinmu ba kuma mai biyan mu. Ni na faɗi magana, kuma ka jira ka gani, duk inda nake karantarwa zan daina. Wanda kuma in shi yake bani albashi nake karantarwa, ya riƙe daga yau, kar ya sake bayarwa. Ka yi tahaddi, kuma ni na amsa tahaddin. To ni kuma ganawa tahaddin zan aika maka. Malam Yakubu Yahaya, ka ba da amsa. Na ɗaya, malamin ku Ayatul Lahi Khumaini, kowa ya san alaƙar yanzu rigimar da ake a duniya, alaƙar Faransa da Isra'ila da Amerika. Idan ku ba munafukai ba ne, mutanen banza, ya kai malamin ku Ayatul Lahi Khumaini da ya tashi zai hijira daga Iran lokacin ya rasa ƙasar da zai tafi a duniya sai Faransa. Wannan amsar, tun da ka yi mana ƙalubale, to ina buƙatar kuma ga ƙalubale ku ba da amsa. Ɗaya kenan. Na biyu, Malam Yakubu Yahaya, tun da ka ƙalubalanci malaman sunna, tun da Allah ya aiko manzan Allah yau sama da shekara 1600 da wani abu, babu wanda ya taɓa karɓan Ƙudus sai mutum biyu, daga Abu Ubaida ƙarƙashin jagorancin Umar, sai Salahuddin Ayubi. Na biyu, tambayar da ke ƙarƙashin wannan: shin a tarihi Shi'a ta taɓa haifar ɗan da ya karɓo Ƙudus a hannun wanda ba musulmi ba? Wannan shine tahaddi na biyu da ni kuma na yi maka. Sannan tambaya ta uku: me matsayin ku dangane da Umar da Abu Ubaida da Salahuddin Ayubi da suka karɓo Kudus a hannun wanda ba musulmi ba? Mutanen kirki ko mutanen banza? Tambaya ta huɗu da nake so ka ba duniya amsa: Saddam Hussein, kowa ya san cewa duk yadda ka abin nan, ko kamar yadda kuma kuke da'awar cewa ko musulmi ne ko shi, ta bayyana duk duniya tana kallon ran da Saddam Hussein zai mutu, da kalmar shahada ya mutu ya koma zuwa ga Allah. Ba ka haka yi ba? Da Amerika ta zo za ta yaƙi Saddam Hussein, Inda gaske kuke, ku ba munafukai bane, kuna son haɗin kan musulmi, ya aka yi Iran ta kasa goyawa Saddam Hussein baya a yaƙi Amerika da ita? Ce ai rigimar su da shi ta cikin gida ne, tun daga maki ya zo daga waje, bari su dafa mai a yaƙi Amerika, matsalar su cikin gida sa warware. Ya kai ta zira mai ido aka dammara Iraki. Wannan tun da ka yi ƙalubale, to ni ma ga nawa ƙalubalen nan. Kuma duk duniya shi a duk wanda yake da amsar da zai bayar ya bayar. Wannan kenan. Wannan muguwar aƙida taka da ka je ka ɗauko, mutane ba su santa ba. Ta bakin Shata, kun san ni na san ku, sai ƙaƙa yawa. Kuma ina aika maka goron gayyata cewa aƙidar da kake kai kwata-kwata ba ta da alaƙa da musulunci. Abu ɗaya zan faɗa maka shine malamin ku Zakzaki a nan gurin mun kunna muryarsa, ya faɗa cewa in ka cire Annabi Muhammad, duk annabawan Allah da ka sani ba su kai Sayyidina Ali daraja ba. Wannan aƙidar ita kaɗai da kuke da ita ta isa ta sa duk mai itinaƙin wannan aƙidar, billahi lazi ƙarya ne, ba zai zama musulmi ba. Ɗaukar wani mutum wanda ba annabi ba ka ce ya fi duk annabawan Allah daraja, wannan ridda ne, kafirci ne, fita daga musulunci. Wannan kenan. Wannan shine ƙalubale da tahaddini kuma da nema. Yadda na ba da amsa yanzu, ka ce in an isa a faɗa, na faɗa. Kai kuma in ka isa, fito ka ba da amsa. Wannan shine. Kuma in kana buƙatar tattauna ne, ga platform nan, fito amsa ƙalubale na. Duk kuma platform ɗin da kake gayyata za ka tattauna da ni, a shirye nake zan tattauna da kai. Yauwa, Allah ya samu dace. Wannan shine ƙalubalen da yake cewa in an isa amsa, kuma mun amsa mai ku. Yauwa, to mu je littafi. Ana sa da network ɗin bai ba da matsala ne ya bayar ko? So bari mu canza wannan magani. Ka san MTN ɗin ne, ban sani ba ko da kuɗi ne. Bai kamata a ce ya ba da matsala ba Ali, tunda za mu shiga karatu. Bari in gani.